Jama'a barkanmu da warhaka. Ga tattaunawa ta musamman da Diego Simeone da kuma Hansi Flick akan wasan Barcelona da Atletico Madrid na gobe da misalin ƙarfe 9 na dare. Farawa da bismillah. An tambayi Hansi Flick ko me zai ce akan wasan na gobe, inda Hansi Flick ya ce, "Ina godiya ga kowa a bisa taya murnar zagayowar ranar haihuwata a wannan wasa. Amma wannan wasa gare ni sabon wasa ne fil a leda. Za mu soma ne daga farko. Tawagar Atletico Madrid suna da kyau, sun sayi 'yan wasa masu kyau. Wasa ne da zai ba da wuya saboda sun kashe kuɗi sosai wajen gina ƙungiyarsu." An tambayi Hansi Flick akan ko Lamine Yamal zai buga wasan na gobe, inda Hansi Flick ya ce, "Za mu jira mu gani, amma ina jin zai iya buga wannan wasan. Ina fata na gari, amma dole sai abin da likitoci suka faɗa." Sai aka tambayi Hansi Flick akan rashin tazarar wasan Barca idan aka haɗa da na Benfica. Sai Hansi Flick ya ce, "A bisa abin da na ji, ban sani ba ko an ɗauke wa Benfica wasanta kafin haɗuwar mu, amma dai suna da wasa a satin nan, sannan kuma za a ɗage musu sati guda ba za su buga wasa ba. Wasu lokutan ba ma farin ciki da abubuwa irin haka, amma kuma ba yadda za ka yi saboda haka tsarin yake." An tambayi Hansi Flick akan cunkushewar wasanni, inda Hansi Flick ya ce, "Batu akan cunkushewar wasanni, gaskiya ya kamata hukumar La Liga ko kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain, wato RFEF, su shiga lamarin, musamman akan batun Copa del Rey. Mu lamarin baya hannunmu." Inda Hansi Flick ya ci gaba da cewa, "Tun ina gida Jamus na san da haka. A wasu lokuta tattaunawa da hukumar ƙwallon ƙafar Spain yana wuya, wataƙila mu tattauna da La Liga akan batun." Aka tambayi Hansi Flick akan gargaɗin Tebas ga Barca game da Olmo, inda Hansi Flick ya ce, "Tebas ya sha alwashi Olmo ba zai ƙara kakar wasan nan a Barca ba." Sai Hansi Flick ya ce, "Ba na so na yi magana akan wannan batu saboda a gare ni yanzu zai iya buga mana wasa, kuma ni shine abin da nake son gani." Hansi Flick ya ci gaba da cewa, "Ina farin ciki da Olmo da yake buga mana wasa. Tabbas ban san yaushe takamaimai ya faru ba, amma abu ɗaya ne, abubuwa da yawa suna bani mamaki a nan Spain. Hatta na a Barca ma abin yana bani mamaki, amma dai a ƙarshe ina murna da farin cikin kasancewa ta anan." Darasi mai kyau da Hansi Flick ya koya akan wasan Atletico Madrid da Barca na farko, inda ya ce, "Darasi mai kyau game da su shine za mu iya buga wasa mai kyau. Mun buga wasa a babban yanayi mai kyau. Mun koyi cewa mun samu damar zira ƙwallo mai kyau guda ɗaya zuwa biyu, amma ba mu zira ba, amma su sun zira tasu." Aka tambayi Hansi Flick akan wasan da ya fi so, na gida ko na waje, inda Hansi Flick ya ce, "Ba na tunani akan haka. Muna so mu shiga kowane wasa da niyyar yin nasara, hakan ya sa bai dame ni ba saboda wannan shine salon namu. Kawai dai muna son mu yi nasara a wasan, mu tashi 1-1 ba zai gamsar ba. Shi ya sa mu a yanzu nasara muke fata. Za mu buga wasa ne a gida, ina fatan filin wasan zai cika sosai saboda muna buƙatar magoya bayanmu a gobe. Ya kamata magoya baya su goya mana baya har a gama wasan." Sai aka tambayi Hansi Flick akan Frenkie de Jong yake so ya amfani da shi ko kuma Casado, inda Hansi Flick ya ce, "Frenkie de Jong ko Casado? A batun wannan wasan, a batun wannan gurbin, ba na son samun lamba wai a ce irin shida, takwas ko 10. A'a, muna da 'yan wasa masu nagartar gaske waɗanda za su iya buga kowace lamba. Kowannensu yana cikin yanayi mai kyau kuma zai ba da abin da ake so, kuma daban-daban 'yan wasan suke. Saboda haka za mu yanke hukunci akan me muke so a gobe don yin tasiri a wasan. Amma ni abin da nake jin daɗi a nan shine kowa yana aiki a matsayin tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, ba wai 'yan wasa ba kawai, a'a, har da ma'aikatan Barca da duk wanda ya sanya bajan nan. Ma'aikatan nan suna aiki a bayan fage kuma suna tasiri sosai, kamar 'yan uwan juna muke." Sai aka tambayi Hansi Flick akan cika shekaru 60 a duniya, inda ya ce, "Cika ta shekara 60? A gani na har yau ina cikin shekarun jiya ne, ba wani abu bane wannan, yana tasiri ne idan ka kalli yawan shekarun kawai. Amma a nan gaskiya bana jin komai, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, amma komai daidai yake, ba matsala." Hansi Flick ya ci gaba da cewa, "Jiya kasa bacci na yi, wataƙila shekaru ne suka sanya. A'a kai, farin ciki ne kawai, ina matuƙar farin ciki, lafiya ta ƙalau, ina da 'yan uwa da abokan arziki na gari, kuma ina aiki a wuri mai kyau."
Aka tambayi Hansi Flick akan batun ya ce a dinga kare Lamine Yamal, inda ya ce, "Na ce ya kamata a kare 'yan wasa, ba za mu ce kawai a kare Lamine Yamal ba, Vinicius ko Mbappe, Raphinha ko wani ɗan wasa ɗaya ba, a'a, kare kowane ɗan wasa. Idan an yi ƙeta, a ba da katin gargaɗi. Idan aka gaza bayarwa, hakan zai sa a yi ta aikata laifi, saboda haka eh, ya kamata a kare su, amma fa sai ta tabbata an yi laifi tabbas, kamar inda muka gani a lamarin Dani Ceballos da kuma Casado, inda aka aikata abu ɗaya amma babu kati. A ƙarshe dai alƙalin wasa ne zai yi haka." Inda Hansi Flick ya ƙarƙare da cewar a Spain ana so a ga 'yan wasan da suka yi shura wajen yanka.
Ta kai tsaye tsakaninsa da 'yan baya. Idan aka yi haka shine zai sa su zama 'yan wasa na musamman wanda za su haska. Shi kuwa Diego Simeone da aka tambaye shi cewa yayi, ƙarfin Barcelona shine mai horar da su. Wato yana da baiwar miƙa musu abin da yake so kuma su yi yadda yake so. Na tabbatar da cewa zuwan Flick ya yi tasiri kuma shine mafi alkhairi ga Barca. Sai aka tambayi Simeone cewar ta yaya Barcelona ta yi tsalle daga mataki na uku zuwa saman teburin La Liga, me za ka ce? Simeone ya ce, gaskiya ban san ya aka yi suka yi haka ba. Ban sani ba. Ya ƙyalƙyale da dariya. Amma kamar yadda nake faɗa, babu ƙungiya mai kyau sama da su a La Liga. Hakan ba abun mamaki ba ne da suka kasance a saman teburi. Sai aka tambayi Diego Simeone cewa akwai wasanni masu wuya da za ku buga da Real Madrid da Barcelona kuma sau biyu biyu za ku haɗu, ya za ka yi? Sai Diego Simeone ya karkare da cewa ban sani ba, gaskiya ban sani ba. Dan Allah ku bani waje na yi kuka. Cikin dariya ya faɗi haka, in ji Diego Simeone. 'Yan amana, me za ku ce game da wannan hira da aka yi da waɗannan masu horarwa, kuma me kuke tunanin wasannin zai kasance a gobe? Ku bayyana mana ra'ayi. Na gode, a huta lafiya.